Ai dama farko aure ana zuwa ne a samu soyayya, ka samu soyayya, ta samu soyayyarka. Daga nan sai kuma a fahimci juna. Zance ba ana zuwa ba ne don a dinga shararawa juna ƙarya, ana zuwa ne don ka dinga lura da ita, tana lura da kai. In tana son ta gane fushinka, idan ka je zance sai ta ki fitowa, kai ta turawa, kai ta turawa, ta ki fitowa, ka kira ta ta kashe, ka kira ta ta kashe. Sai bayan awa ɗaya sai ta fito kuma tana ma yanga. In mai fushi ne kai, ka buga babur ɗinka ko kekenka ko motarka ka ta fito. Daga nan ta gane kai ba mijin aure ba ne. Ko kuma in ka zo sai ta ki kawo maka abin zama, ta baka a tsaye. Ko kuma da macijin roba sai ta jeho maka shi, ta ga ko jarumi ne kai ko ba jarumi ba ne. Ko ta kawo bukatu, ta ga in kai mai kyauta ne ko mai rowa ne. Duk amfanin zuwa zance kenan, ai ta gwada halaye, ka san wa za ka auro. Ita ma tana gwada ka da wasu halaye, wa za ta aura. Ta taimaka jarabawa, baka san jarabawa take taimaka ba, kai ma bata san jarabawa kake taimata ba. Kana ta lura da halinta, kana ta lura da halinta. Wata ran kawai sai ka ce mata gana a ƙofar gidanku ba tare da ka gaya mata ba, dan ka same ta cikin ƙazanta. Kaga cewa tsaftar nan da take fito maka da shi haka take zama kullum, ko sai za ka zo tun safe ai ta wanka, ai ta goge kaushi. Duk waɗannan abubuwan su ake duba.